Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙar Guguwa kashi na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya a inda muke bayanin cewa tun daga wannan rana da Buniyar ta bayyana ga Zuhairu ba ta sake bayyana ba, kuma Zuhairu shi ma bai bayyana wa Gimbiya Hasima abin da ya faru tsakaninsa da Buniyatu ba, akan alƙawarin da ta ɗauka na cewa idan wani abu na cutarwa ya same shi daga yayanta, ita ma za ta mai da martani a kanta. Al'amarin Gimbiya Hasima kuwa ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali akan lamarin matsafi Bahalu, tun tana fargaba da tsoron kada ya halaka Zuhairu kamar yadda yake halaka duk wanda ya ce yana ƙaunarta, har ta daina fargabar komai saboda ganin matsafi Bahalu bai sake bayyana gare ta ba tun daga ranar da suka yi arba da Zuhairu ya fasa kurtun sirrin da yake hannunsa, kuma ta daina yin mummunan mafarke-mafarken da take yi a kansa tare da ganin ababen ban tsoro da firgitarwa da ke sa ta razana a duk sanda zai bayyana gare ta. Sukan haɗu da Zuhairu a duk sanda ta ziyarci wannan lambu da take zuwa tare da kuyanginta su yi hira irin ta ma'abota bege da ƙaunar juna har zuwa faɗuwar rana. Sannan Zuhairu ya yi mata rakiya har ƙofar shiga birninsu, daga nan ya juya ya kama hanyar komawa gida. Duk wannan abin da yake faruwa, Buniyatu takan kasance tare da Zuhairu a duk inda yake saboda alƙawarin da ta ɗauka na ba da kariya gare shi don kada yayanta matsafi Bahalu ya halaka shi kamar yadda ya sha alwashi. Sai dai takan yi nesa da Zuhairu yadda ba zai ji motsinta ba, don ta san idan ta kusance zai gane cewa tana tare da shi saboda zoben da ke yatsansa. A duk sanda Zuhairu suke cikin lambu suna hira tare da Gimbiya Hasima, Buniyatu takan ji kishi da baƙin ciki kamar ta je ta halaka Gimbiya Hasima. Sai dai ba ta da ikon aikata hakan saboda sanin cewa idan ta halaka ta babu shakka sai yayanta ya halaka Zuhairu. Don haka takan yi nisa da bakin lambun don kada ta ji ko ta ga abin da suke yi na soyayya da begen juna. Wata rana daga cikin irin waɗannan ranaku na rayuwarsu, Gimbiya Hasima tare da Zuhairu suna zaune cikin lambu suna hira. Kuyanginta sun ba su waje suna zantawa irin ta ma'abota begen juna. Gimbiya Hasima ta caɓa ado da kayan ado mafi daraja da 'ya'yan sarakuna suke sanyawa, suna zaune a kan wasu kujeru na alfarma da ke tsakanin wasu fulawoyi da furanni masu ƙayatarwa da kyan gani. Ƙamshin turaren wuta ya gaure wajen mafi daɗin ƙamshi daga turaren almiski. Buniyatu da ta kasance mai bibiyar Zuhairu a duk inda yake, ta yi nisa da bakin lambun ya zuwa cikin wasu duwatsu da ke bayan lambun don kada ta riski hirar da suke yi ta masoya saboda kishi. Gimbiya Hasima ta dubi zoben nan da ke ɗan yatsan Zuhairu, sannan ta ce da shi, na daɗe ina muradin mallakar zoben nan na azurfa da ke hannunka tun daga lokacin da na fara ganin sa tare da kai, sai dai ban yi sani ba ko cewa ba irin zoben da za ka ba da kyautarsa gare ni ba ne, kasancewar ko yana tare da wani sirri na daga rayuwarka tare da shi. Zuhairu ya murza zoben sannan ya ce da ita, haƙiƙa wannan zobe ne mai daraja a gare ni kuma yana tare da wani sirri da ya shafi rayuwata, don haka ba zan iya ba da kyautarsa gare ki ba, kamar yadda wanda ya mallake shi gare ni ya umarce ni cewa kada na sake na rabu da shi a duk inda nake cikin kowane irin hali. Gimbiya Hasima ta ce da shi, za ka iya bani shi na gani don na ƙarewa irin ƙirarsa kallo? Idan na koma birnin Mahazin na sanya ƙwararru maƙera su ƙera min irinsa, zan iya baki ki gani, in ji Zuhairu ya cire zoben daga ɗan yatsansa ya miƙa mata. Gimbiya Hasima ta karɓa ta ƙarewa zoben kallo na irin kyawun ƙirar da aka yi masa. Sannan sai ta sanya a ɗan yatsanta don ta gwada. Zoben ya yi mata kyau matuƙa kamar saboda ita aka ƙera shi. Shi kansa Zuhairu sai da ya yi bege ga kyawun zoben a jikin ɗan yatsanta, ya ji ba don wasiyar da aka yi masa ba cewa kada ya sake ya rabu da zoben, da kuwa ya bar mata zoben ta sanya a hannunta. Suna cikin wannan hali ne kafin Gimbiya Hasima ta cire zoben daga hannunta ta ba Zuhairu, sai suka ji wata irin ƙara mai tsananin ƙarfi da rugugi mai ban firgici kamar faɗuwar aradu ya cika wajen. Ƙasa ta riƙa girgiza tana raurawa kamar za ta tsage.
Su rubta cikinta. Wani baƙin gajimare ya taho daga gabas ya lulluɓe sararin samaniya tamkar hadari, gaba ɗaya wajen ya yi duhu mafi tsanani daga yankin duhun dare. Rugugin da suke ji ya ci gaba da hauhawa yana ƙara kusanto inda suke, har sai da suka daina jin komai sai shi, tamkar ƙoƙon kunnuwansu zai fashe saboda tsananinsa. Kuyangin Gimbiya Hasima suka razana suka rugo inda su Zuhairu suke cikin firgici. Ita kanta Gimbiya Hasima sai da ta tsorata ta shiga halin ruɗani da kiɗima, saboda ta san cewa matsafi Bahalu ne zai bayyana cikin wannan hali mafi munin yanayi daga alamomin bayyanarsa. Shi kuwa Zuhairu duk da ganin abin da yake faruwa bai razana ba, sai miƙe tsaye yana duban wannan yanayi cikin tsananin jarumta da ƙarfin zuciya, kuma ya san wannan ba komai ba ne face aikin sihiri da tsafi irin na ma'abota shirka da taɓewa. Wa iyazu billahi, ya ce a ransa yana mai hasashen cewa matsafi Bahalu ne zai sake bayyana gare su. Bayan wani lokaci sai suka hangi baƙar guguwar nan ta danno daga ɓangaren yamma tare da iska mai tsananin ƙarfin feshin wuta yana tartsatsi da zubowa daga cikin baƙar guguwar, kamar yadda matsafi Bahalu yake yi idan zai bayyana. Guguwar ta ci gaba da tahowa har sai da ta iso gaban Zuhairu, sannan ta tsaya aka sake yin tsawa da rugugi. Aradu mai tsananin ƙarfi da ya zarce wanda suka ji da farko. Wani farin haske ya keto daga cikin baƙar guguwar. Daga cikin hasken sai ga matsafi Bahali ya bayyana sanye da kaya irin na mashahuran matsafa ma'abota aikin sihiri. Hannunsa na hagu yana riƙe da sandarsa ta tsafi, na dama kuma yana riƙe da wani kurtun sihirin bayan wanda Zuhairu ya fasa a wancan haɗuwar da suka yi sanda suke fafata a tsakaninsu. Matsafi Bahalu ya dubi Zuhairu cikin tsananin fushi da fusatuwa, ya ce da shi, kai ranar da na sani marar mai muni a gare ka da za ka hallaka sababin bijirewa umarni da gargaɗin da na gare ka akan ka rabu da Gimbiya Hasima, amma ka ƙi ji. Yau ne ranar da zan tabbatar da isa da ƙarfin iko na a kanka. Yau ne ranar da za ka tabbatar da tasirin tsafi da sihiri da kake inkarinsa ya zarce tasirin duk wani abin dogaranka. Yau ne ranar da za ka halaka da salwantar ruhinka daga doron ƙasa ta hanyar kisa mafi muni da ukuba mai tsanani kafin fitar ranka. Kuma yau ne ranar da na jima ina sauraron zuwanta da alamomi za su bayyana a gare ni na mallakar Gimbiya Hasima ta zama matata. Idan na halaka ka, zan ɗauke ta na tafi da ita Daharul Sabar da ke lardin Ashtar, mu zauna tare da ita har abada. Fada ce da mahaifina ya sa aka gina masa a wannan lardi da babu wani mahaluki da ya isa zuwa inda take ya shiga cikinta idan ba mamallakinta ba, kuma shi ma kafin ya kai ga tarewa a cikinta ya rasu. Don haka ni ne zan tare a cikinta tare da Gimbiya Hasima. Zuhairu ya amsa da cewa, kada ka zama mai alfahari da bayyana abin da ba za ka iya aikatawa ba, cewa kai ka kasance mai yawan alwashi da yawan rantse-rantse bisa ga abin da kake hasashen samun nasara a kansa. Kuma tun wancan lokacin har ya zuwa yanzu, ababen bautarka da kake yin rantsuwa da su sun kasa baka nasara bisa ga tasirin tsafi da sihirinka. Bahali ya fusata da jin maganarsa, ya yi ƙaraji da gunji da ke tattare da aikin sihiri. Gabaki ɗaya wajen ya yi amsa kuwa da amo mai hauhawa, ya zaro wasu kibiyoyi irin na aikin sihiri, ya jefi Zuhairu da su. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.